Tambayar ta shine ta ce wai take tana yin sabo, idan tana yin addu'a a cikin sallah, wai sai zuciyarta ta daga ce mata ta yi haƙuri da yin addu'ar, ko kuma ma in na ma yi addu'ar Allah ba zai karɓa ba saboda shedan ne yake sa ni, shin yaya zan yi kenan? Wannan shedan ne yake ƙara yin wani aikin a kanki. Bayan ya rinjaye ki, kin yi aiki wanda yake na ba daidai ba, sai kuma yake so ya hana ki neman gafarar wannan aikin. Ba wani laifi da Allah madaukakin sarki ya ce la yaghfiru sai me? Shirka. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalik. Duk girman laifin da kika yi, kar ki kasa roƙon Allah madaukakin sarki, domin wadatuwa daga roƙon Allah din shi ma wani laifin ne mai girman gaske. Gashi can mun ji, innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Da kar ki fasa addu'a. In kin ji haka, ki a'udhu billahi minash shaitanir rajim, shedan ne ya bijiro miki, ki ƙara korarsa da ayar Allah. Kin ga kin ƙara roƙon Allah akan ya taimake ki akan wani abun. Amma duk girman laifinki, karki yanke tsammani daga rahamar Allah. Ina jin akwai labari da ake bayarwa cikin Isra'iliyat na mutumin nan da ya kashe mutane har 99, yake cewa shin yana da tuba akan wannan laifin nasa? Ya je tambayi wani malami, ya ce 99 ina, ai kam kai ka gama. Sai ya cike da shi na 100. Sai ya tafi ya je tambayi wani, sai ya ce wa zai shiga tsakanin Allah da bawansa? Amma abin da zan baka shawara, ka canja gari, ka je gari kaza, ka zauna, ka roki Allah gafararsa, ka shagaltu da ibada, kai ta addu'a, Allah madaukakin sarki ya gafarta maka. Abin da dai nake so in ce, mahallin shahid shine laifinki bana tsammanin ya kai na wannan, amma gashi an bada labarin ya roƙa kuma bai yanke tsammani ba. La taqnatu min rahmatillah. Dan haka ki roki Allah madaukakin sarki, Allah ya shirye da mu baki ɗaya. Shi sa addu'o'i na shirya suke da muhimmanci. Ihdinas siratal mustaqim, Allahumma hdina fi man hadait, yake da muhimmanci a rayuwar dan adam. Ki sanya su cikin addu'o'inki da a cikin sujjada ma za ki riƙa yin su. Kin ga wannan duk saboda yanayi na sauri ma da muka kammala karatu. Lokacin sujjada shi ma lokaci ne da mutum zai yi addu'a, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi lokacin da bawa yake kusanci da Allah madaukakin sarki shine lokacin sujjada. Da haka ki yi addu'a ki kawai, Allah ya shiryar da mu.